مع الضرورة وضرورة الاختصار سأكتفي ببعض النقاط الهامة على النحو التالي. Saboda larurar takaitawa zan tsintsinci muhimmanci mai raddin su kamar da na faɗa. Kar ya manta, saboda karatu ya fara tura rassa na yin sassa, sai na tuna mana daga ina muke na muka tafi. Batun dai asalinsa shine rushe da'awar Annabi ya cika da mummunan cikawa. Muka biyo muna bin hadisin gaba-gaba, mun zo kan hujja ta 35 bisa rusa shi. Muka tadda hadisin Yazid ibn Babanusa Basri. A cikin hadisin nan na Yazid, Ibn Hajar ya gwada abin da yake na rashin amana. Ta gun isnadi ya ɗauki hadisin Nana Aisha ya ɗora shi kan imami, ya hukunta imami da aikin Nana Aisha. Wannan nake ta son ja hankalin mutane, wallahi inda haka musulunci yake to bai dace a kira shi dinin haƙi ba. Masu ta ganin cewa eh waɗannan musu biyayya akan haka, tafiya kan haka shine daidai, shine tsari, shine musulunci, su fasani suna rusa musulunci.
Gaskiya ne.
Da na ce a duba gunnan, ka duba ka gani hadisin Yazid ibn Babanus na Nana Aisha ko baka gani? Ka duba ka gani. Da na ce ya dafe wanda dama muka amanta mun ga wanda na Mutalib bin Abdullahi game da hadisin Nana Aisha din da ya dafe isnadin, ba isnadin ba, matanin ya ba kuskure ba. Shi ya gangaro da mu Yazid ibn Babanus kuma muka tara anan ya daɗa sanadi. Can ya soya isnadin matani, nan ya gauraye sanadi. Duk dan me? Ya kare uwar mu'minin na Aisha, muna goyon bayan kare ta ba da wannan hanya. Ya jira ya yi saukar miki a kan Imamu na Ali bin Abi Talib, muna sukar yin haka. Laita da gaskiya yayi ya zama da irin wannan usulubi. To kar da ja mu da nisa, kuna ganin yadda tafiya ta kai tafiya. Na koro zance to wannan abu da yi wa imami ya datsa isnadi, ya tona masa, ya ɗau aikin da na Aisha ya ɗora masa. Gaskiyar da shi imami ne mai gaskiyar sai ya bata. Da'awa ce, imami yana da'awar hannunsa ma'aikiyarsu. Uwar muminai na Aisha tana da'awar hannunta ma'aikiyarsu. Mu duka biyun namu ne, ba wanda ba namu. Amma a nan magana ake ba zai zama duk su biyu Annabi ya rasu hannunsu ba. Dole magana ɗaya ta zama daidai, ɗaya ba daidai ba. Mu kullum muna cikin ina daidai take muke. Shi ne muke auna zancen nan da iya abubuwan da suke hannunmu bisa amana, tun da darasin nan karatun ke rayuwa ba mutuwa da abin da ya ta kunsa. Duk abin da na faɗa na ci a duba gun.
Gaskiya ne wallahi.
Masu bin haushi da sun samu kuskure ɗaya da ba su kaɗa wani gu sun bar wannan gurungun ɗumin maudu'i da ake. Su kawaita su tafi wani zance.
Sosai.
Da aka yi musu amfani da wani baiti, za mu ritu bi jahilin mutakabirin yajidul muhala min al-umuri sawaba, awlaituhu minni sukuta. Wa rubbama kana sukutu an al-jawabi jawaba. In ka ga muganci mutum ma banza ne, to ɓata lokaci ne ka bashi. Yin shirin shi ne daidai da shi. In har ka fahimci mutum, ka gana ta mutum ne ba ka gane banza ne, sai ka bar shiru. Shiru shi ne da amsar da ake ba banza. Idza nataqa as-safihu fala tujibu, fa khairun min ijabatihi as-sukut. A koro zance ne wannan, kuna ganin yadda karatu ya tafi karatu, kuna ga inda muka je jiya, ina nufin satin jiya. Na koron kuca irin wannan turmushi gaskiya. Su sun lashe wannan takobi da sunan kare sahabbai.
In dai za a kare sahabi a gunsu ba halal ba haram, ba ƙarya ba gaskiya, duk ɗaya ne. To ko Allah bai halatta a kare shi ba sai da gaskiya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wannan shi ne sifar musulunci, dinul haqq, ba a ƙarya musulunci. Mun karanta da baya da yawa, kuna ga a nan na karanta muku a waje a filin jogul ba yadda ya gaya manzo Allah kan magana Abdullahi bin Mas'ud. Annabi ya ce aka ba addini ayi Qur'ani kunsa, sai aka rashin sa sahabbai a bayansa halifofi ba su karɓa gunsa ba, sai ya ce hadisin yana aiki iya rayuwar annabi. Da haka annabawa biyu ne Allah, da annabi da ya ko da sahabbai. Annabi Muhammad ya gama ya wuce, annabi sahabbai sun fara nasu ɗauka. Ya ce hadisi ya wuce da wucewar annabi, kar za ka yi faɗa. An duba an gani. Ga annabi suke zo da wannan. Ba su gane duk wannan maganganun da nake. Da an magana ce ma fi sayi aula, ma fi sayi aula. Kuna ganin yadda Bukhari ya rawaito, Muslim nan, dukkan malaman hadisi dukkan su kakan Tirmidhi kadai ya ware ya zo da wata kirkirarriyar riwaya da har yau ba a samu wani da ya musharaka da shi a cikin ta, cewa da Abdullahi bin Mas'ud ya huɗu ba sahabbai sun musata. Bukhari cewa yayi lam yunkir alayhi minhum ahad. Haka yake a Bukhari, haka yake a Muslim, haka yake a cikin tafai duka. Tirmidhi ya saba shi kadai, dan korwa Tirmidhi rinjar kansu ya wuce kansu. Duk an yi wannan Bukhari. Mun karanta yadda yayi wajen sa'a Allah Allah fi ashabi. Ku duba irin maƙudin da yake. Dan dole zama addini. Ku duba abin da ya wajen Umar bin Sa'ad. Shi ya kashe Hussein amintacce. Ya jera su a jere bai ji kunya maza. Ku duba abin da ya gurin da ya kai al-Imam Hussein a cikin sharhin sa na Bukhari. Ya ɗauki kan al-Imam Hussein ya jefa cikin cosmetics. Ya ce a biyo da wannan jawabin ɗin da kan Hussein zan yi muku shi a babin kwalliya. Wai hujjarsa shi ne an datsa kan a halin gemunsa ya rina shi da lalle. Sai ce to wannan kwalliyar da ya ita ce muhimmiya. Na kai shi can babin kwalliya, ku can da ni zan muku bayani. Haka ba kai. Ana mai da datsa kan na maza da ce a tafi shi kitabun zina zai je can ya. Haka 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 haka. Na ga wannan abu ya kamata duk jama'a su san me yasa na fita. Gashi zan ci gaba da kawo. Yau ma din a amsoshin da zan bashi za ku gani, ku tara hankali. Babu abin da suke yi da ya wuce datse nassi su jona da ƙarya, su ɗauke gaskiya su haɗa da ƙarya. Dukkan abin da suka gina haka suka gina shi. Masu mara musu ɗayan biyu ne, ko dai jahilan da ba su karatu ba, ko malaman da san ransu ya fi ƙarfinsu. Kuma to hankali. Ga ma'ahizu da zan kama Askalani da su ba dan na a kowa ba, ba dan na a komai ba, amma duk isarsa duk ƙasaita ta gaskiya ta fi shi. Duk abin da zan faɗa zan faɗi gun a ji a duba. Ni da shi a gawaye mai gaskiya. Al'ula, nukta ta ɗaya. Ta haɗu mislu gairihi mimman sharu hadha al-hadith min at-tanaqud alladhi adrakuhu jahratan fi al-lafz al-akhir al-murwa an أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها في سبب صلاة النبي. يا رحمن. Kun mutum ne mai ƙarfin ji, ji na da ƙarfi da Allah na kusa da ni ko wurgi su daina da an fara yin magana sai ka ga raba hankali. Da fata na ji. Asqalani ai yaron ta alakari guduwa yi, ba kuma shi kadai ba. Wani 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 na ɗauko Asqalani don hakika shi ne zakaran gwajin dafi. In ka ga Asqalani kan duk ta sauran wuce. Na ga fannonin ilimin hadisi huɗu tun da bai na ba wanda ya rubuce rubuce irin nasu. Za ka iya cewa kusan rabin hadisan annabi da abin da malamai suka yi bayan zuwan Asqalani, banda na farko da suka wuce kafin sa, masu jarhi da ta'adili da hannunsa kun sahaha wa qur'ana In dai mustajiddi ne, tasihin ko tad'ifi, in ka raba hadisan annabi da aka da'afa ko aka sa bayan bayyana Asqalani, a raba kasa biyu yana da hannu a cikin rabi. Da haka nake tsaya kansa shi kadai ba shi kadai ba ne. Abin an mace balwa. Ji da kyau. Shi ne akwai riwaya inda da gaske Hafizul Asqalani yake bai dace gudu ba. Akwai riwaya na tabbata ya santa. Gudanci don ta fi ƙarfinsa, ni kuma zan kawo ta. Ina ƙalubalantar masu ra'ayi irin nasa. Kan batun sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune. Bismillah. Marhaba da malamin da Muhammadu. Haka masa suna ba lakabi, Allah ka ɗayyaba shi, ka raya shi, ka masa albarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Raya Muhammad. Na ga wani. Ina ɗaya yake? Ya Al-Karrar, al-Imam Ali. Allah ka raya Ali, ka bashi, ka ba mu albarkar imani. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. A gurguje jama'a. Wannan hadisi, wani hadisi huwa ma sarraha bihi, ita uwar mu'minin da ita sarraha ta faɗa ƙarara a wani hadisin nata sahihi. Ita take magana cewa ƙiba ce ko tana nan tsayuwa, ta hana shi yawan raka'o'i. Haka ne? Da tsufa. To kuma ga wata riwaya tata wadda take cewa karya shi aka yi, karya shi mutane suka yi.
Sabon karatu.
Wannan karayar ita ce ta zama sanadiyar kasa tsayuwarsa yadda yake a baya. Wal Asqalani khairu masalun mislu ghairihi min ash-shurah ya'rifuna tamaman sihhata isnad hadhihi riwaya. Asqalani ya san hadisin kuma ya san sahihi. Kwata-kwata duk irin maganganun da ya kawo shi dan da muskila. Sun yi dabaru, sun yi dabaru, amma za mu nuna muku irin dabarun da suka yi, ba su iya warware matsalar ba. In dai wannan hadisi ya tabbata, to batun kiba da kanta ta rusa shi. In batun kiba ya tabbata, wancan batun shi kuma ya rushe, dan kowanne an tambaye ta ne sababin shi wannan ma ita da kanta ta kawo, kawai an tambayi kan raka'a nawa ta ce yake, ta ce 11. Ga da aka yi ya kiba ya daina. Amma shi wannan tambayar da aka yi kan batun zaman a sallah a zaune da annabi yake, gaske ne annabi ya koma da sallah a zaune? Ta ce ya koma bayan da mutane suka karya shi. To wannan shi ne sabon karatu da za ku ji. Ashe manzo Allah da jiya ya tafi lahira ta karaya. Wata ba kowa ce yau. Kuma sananniya ce a duniyar ilimi, illa an mata bambankiya ne. Lallai an karya manzo, an masa lahani. Wannan hadisi yana cikin Mustadraku na 1 shafi 397, hadisi na 976. Hakimu na kawo shi domin abin da yake faɗa a farko, duk da akwai a Muslim, akwai a Musnad, akwai, na fara da Hakimu saboda faɗinsa sahihun ala sharɗi shaykhaini wa wafaqahu Dhahabi. Hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Zahabi ce haka ne, sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ma'ana wani hadisi daidai ke da duk wani hadisi da Bukhari da Muslim suka haɗu kansa. Sannan Hakimu ci gaba da cewa walam yukharrijahu bi hadha al-lafzi, innama akhrajahu Muslimun min hadisi Ayyuba an Abdullah bin Shaqiq. Ba su fidda shi da wannan lafazi ba da ya kawo. Ya ce sai sun, Muslim ya rawaito ta kan Ayyuba daga Abdullah bin Shaqiq daga Aisha radiyallahu anha. Kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli laylan tawilan qa'iman wa laylan tawilan qa'ida. Wannan shine abin da Muslim kawai ya rawaito, in ji Hakim.
Amma ba su rubuto wannan da za mu karanta ba, in ji Hakim. Sai wannan lafaz, annabi na sallah dare mai tsayi a tsayi, dare mai tsayi a zaune. Wani karatu da zai zo nan gaba sanda nake gaya muku imami ya ce annabi na raka'a 16, a cikin kuwa zai iya yin ta magana. Kar ka ɗauka raka'a annabi irin ta ka ci irin ta wuce. In raka'a sai ya sauke mufassala, sura mufassala, wani mufassala a raka. In ce Allah akbar zai fara alif lam sai ya dai ruku. In ya dago da mike tsaye fatiha sai Ali Imran sai ya sauƙi ya ruku. Ruku'un sai yana daidai da tsayinsa. Abin da ya kai shi ke a ruku. In ya je sujada, abin da ya ruku shi yake yi, yadda da ya a ruku ita yake a sujada. Sai ya haka aka yi sallama ɗaya. Saka nan da aka faɗa ba dole mutum ya gane me ake cewa. Za mu zo gurin shi ya ruku'un ya sake ya nafila nan take. Da imami ke cewa ba za ku iya. Kawai sai ka ni ma ina sha shi da kullum. Ibn ta annabi kake? In kai irin ta annabi yini ɗaya, rana ɗaya, washe gari ci za ka kai ne annabin Allah. Ba ma wani ba, wuce nan mana annabi. Qultu, nan nake cewa laqad wahima al-hakim rahimahullah fi qawlihi. Hakim ya samu wahayi a wannan zance. Fal hadithu alladhi qala innahu ma lam yukharrijahu bil lafz alladhi kharrajahu. Wannan hadisi da ce Bukhari da Muslim ba su fitar shi ba da wannan lafazi da shi ya fitar da shi, wanda shi ne tambayar Abdullahi bin Shaqiq ga Nana Aisha, akana yusalli qa'idan, shi ne tambayar. Wannan lafazin shi ya kawo, yake cewa ba su ruwaito shi ba, amma ga wanda suka ruwaito. Na Bukhari bai kawo shi ba, amma Muslim ya kawo shi. Akana yusalli qa'idan, shin annabi ya kasance na sallah zaune? Ta ba shi amsa ta ce na'am, hina haɗawa nasu. Na'am, ya koma sallah zaune sanda mutane suka karya shi. Haɗawa wannan ta sha jawabu. Ƙarshe da za ta zo da ƙarshe. Askalani da kansa zai yi kira haɗawa kasara. Wannan hadisi shi ne na 732 cikin Sahihu Muslim. Shi ne hadisi na 25,385 cikin Musnad Ahmad. Shi ne hadisi na 300 cikin Musnad Ibn Rahawayh. Shi ne hadisi yana nan juz'i na 3, shafi na 152 a Mujtaba na Nasa'i. Hadisi na 2494 a Kubra ta Nasa'i. Hadisi na 539 da 2230 da 241 cikin Ibn Khuzaimah. Shi ne hadisi na 952 cikin Sunan Abi Dawud. Wa sa'uridu an tariqi Muslim. Zan kawo shi da isnadin Muslim da lafazin Muslim saboda da isbati ma nafahu al-Hakim qabla qalilin min riwayatihi lil hadith. Hakim ya ce da Bukhari da Muslim ba su rawace shi ba. To kuma ni na gaishe cikin Muslim kuma da lafazin da ya kore, ga kuma yadda Muslim ya ce: حدثنا يحيى بن يحيى، أخبرنا زيد بن زريع، عن سعيد الجزري، عن عبد الله بن شقيق قال: قلت لعائشة: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قاعدا؟ Na tambayi Nana Aisha, shin annabi ya kasance yana sallah a zaune? Qalat: na'am, ba'da ma haɗamahu nasu. Ya kuma na sallah a zaune bayan mutane sun karya shi. Ba kiba ba ce, ba tsufa ba, karya shi aka yi. ثم أورد مسلم نفس الإسناد الذي ذكره الحاكم. Sannan Muslim ya kawo isnadin da Hakimu ɗin ya kawo, ya rubuta hadisin da shi. Ta hanya biyu Muslim ya rubuta, da wannan da na kawo da kuma isnadin Hakim. Ga Hakim: حدثنا عبيد الله بن معاذ، حدثنا أبي، حدثنا كهمس، عن عبد الله بن شقيق قال: قلت لعائشة فذكر عن النبي بمثله. Sai faɗi kamar sa. Wannan kuma isnadin shine isnadin Hakim ɗin. Sai dai Ya kawo lafazin a wancan na sama na Kahmasu ko na Jurairi, a wannan kuma sai kawo na Kahmasu, sai ya irja'in matani zuwa ga sanadin farko bihi, ma'ana lafazin iri ɗaya ne. Da haka da ya faɗa da bai faɗa ba duk ɗaya ne kenan. Sau biyu ma shi ya kawo. Muslim ya kawo hadisin karya manzo Allah sau biyu. Da ba tana ci. Haka za a wada Muslim al-hadisa bi sinadai. Muslim ya kawo shi da sanadi biyu. Wal Hakim awradahu bi isnadin wahid. Hakim ko ya kawo shi da sanadi ɗaya. Da Hakimu da Muslim sun haɗu a Kahmasu ɗan Alhassan, sannan isnadi ya kora. Ai su kala haddasani, riwayar shi Hakimu kenan ko isnadinsa: haddasani Ali ibn Isa, حدثنا مسدد بن قطن، حدثنا عثمان بن ابي شيبه، حدثنا يزيد بن هارون. To wannan Yazid ibn Harun a hanyar Muslim ta kansa ta bi, hanyar Hakim ta kansa ta bi. Haddasana Kahmasu, sai suka haɗu Kahmasu. An fahimci wannan? Kahmasu ibn Hasan. ثم ساقه كما ذكره مسلم إلا الطرف الأول منه. Ya koro shi yadda Muslim ya koro, in ban da ɗarafin farko. Wannan shi kuma dama ɗarafin farko ba mahallin zancen mu ba ne. Ya ce kala Shaqiq ibn Abdullah, ya ce: hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surata fi rak'a? Wannan shi ɗarafin da Muslim bai kawo. Da wannan Hakim ya takaita kai na mai gaskiya. Qalat min al-mufassal, tace na'am, yakan sauke sura cikin mufassal a raka'a ɗaya. Mufassal wannan su ne na farko masu tsayi. ثم خالف الحاكم مسلما في لفظه. Sannan ku na biyu ɗan bambancin riwayar Muslim da ta Hakim shine ba'da ma haɗama wannan su, shi wato Hakim ya sauya haɗama wannan su da hina haɗama sinnu. Na za a fara aiki, ana son a haɗe mata tsakanin riwayoyi. Shi dai Muslim ya ce ina haɗam ba da ma haɗama nasu, shi ku Hakimu sai ce ina haɗama sinnu, lokacin da shekaru suka karya shi, shekaru suka karya shi. To tare da haka kuna gani bai tsira da tunanin cewa ɗan shi ne yanayi ne mai ya yi wannan abin nan, sauya kalma da kalma ɗan a samu wa Nana Aisha ya da tabbata gare ta mafita. Daga can ta ce shekaru ne da nama, nan ta ce karaya ce. Wala shakka anna al-hakima innama fa'ala dhalika ibtida'an bi Abi Awana. Da wa Hakimu ya koyi nan? Da Abu Awana alladhi sannafa musnadahu mukharrijan lahu ala Sahih Muslim. Abu Awana ya rubuta musnadinsa kan asalin Muslim ne, ya yi takhrijinsa kan Sahih Muslim, ya kira shi al-musnad sahih al-mukharraj ala Sahih Muslim, sunan musnadin Abu Awana ke. Wata fi ala Sahih Muslim. Abu Awana ya yi wa Muslim kutse a wasu wurare, ya yi riske-riske, wani kafi ba da ta'adilat, ya yi ɗan gyare-gyare ma. Wa min dun zalika istibdalu haɗahu nasu mawjudu fi Sahih Muslim bi haɗahu sinu. Daga yan sauye-sauyen da ya wannan jumlar na ciki, ka koma Muslim ɗin da ya tahrijin musnadinsa akan asalin Muslim, ka samu haɗama Muslim ne. Sai da na duba nuska 11 ta Muslim, babu ɗaya da ta ce haɗama Muslim yadda Abu Awana, babu ɗaya da ta ce haɗama Muslim yadda Hakimu ya faɗa. Kowace rubuta tana haɗama nasu. Eh, ga yadda shi Abu Awana ce: حدثنا محمد بن عبد الملك الواسطي قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا الجريري عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة: هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قائدا؟ Na tambayi Aisha nace, shin Annabi ya kasance na sallah zaune? Qalat, tace na'am, hina haɗama husinni abun Abu Awana. Tace yi sanda shekaru suka karya shi. Au qalat, koko ya ce tace Haɗama musulmi har sai da shekaru suka karya shi. Wannan tabdili ne, istibdali ne da mu'ammadi, gangan da gangan aka yi wannan. Kad ujiba bi sani'i ma hadha, ba malamin da ya fi su kan wannan illa mutum ɗaya a iya bincike na Husayn ibn Mas'ud, shine al-Baghawi. Baghawi iktada bihima, ya kwaikwayi akwai ya hanyar Abu Awana da hanyar Hakimu cikin Sharh Sunna juz'i na 3 shafi na 415. Da haka nake ce mu dole ku ban afuwar lokaci. Kun ga tahqiqin nan muhimmi, kuma a nan ne duniyar ilimin hadisi za ta san waye ke magana. Idan kuka lafta mun muzarai ina yin maganganun nan sama sama, to gaskiya ba za ta samu a ƙwace ta ba. Za a dinga samun yanzu wannan daƙiƙin kafin aka gare shi. In kuna ga jan idan da nake, in kuna ga hanyar littafan da nake, in kuna ga idan za ku tausayi. Abu ne wanda wataƙila ba dan da huwacin Allah ba ka bar mutum a wata ɗaya wannan taƙiƙin aiki. Wani babban abu na ya same ni a gida ce, dan Allah ka kuma cewa baka iya kwamfuta, zai jawo raini tsakaninka da ɗan boko. To sai su raina ni. Abin da ya sa dole in faɗa, ya kamata masu bi na su sani ba ban iya kwamfuta ba, don me? Ta nan ne za su san gumurzun nan da nake. Idan da nake sa ɗauko littafi in buɗe, in buɗe, in kifa wannan, in buɗe wancan, in kifa wannan, har in tabbatar da abu, in zo in gaya wa duniya. Kuma kai da na gaya wa a cikin minti ɗaya ka taɓa kwamfuta na turo maka marja'i 60, kuma kana ganin da ni da kai a basi ɗaya ne ba ɗaya ba. Da haka wannan babban mutum a gona yi mun afuwa. Ba makawa da in dinga gaya mutane, kuma waƙi shi ne gaskiya abin da ya faru kenan. Da ban iya kwamfuta ba, nan wa bai iya ta ba, me matsala? Amma wai shi wannan kujerar ta ne ofis ne na ɗan boko, kujera ce ta malami wanda yanzu almaji yake zaune kanta. Ba dalilin da wani abu da bai shafi kujerar nan ba dan ban iya shi ba zama aiki.
Wallahi sosai.
Kwamfuta ba tsari na ba ne, ba gado na bace, ba layi na ba ne, ban iya ta ba. Kuma ba na son na iya ba. A to in na iya kwamfuta, wannan ba san zai zama ni ba ne ke yi ba ke. Zai zama kirkirarre ne. Kuma tun da ake yi wa gwanayen kwamfutar sun kama ni.
Wallahi ka ƙure ta.
Ta zama ta sha zama ta kwamfuta. Da haka ya jama'a, ina fitar muku ne kafin mu zo kan rigimar ma'ana, mu fara tantance rigimar isnadi. Iya bincike na faɗin nan Abu Awana ya fara wannan sauya fuskar. Hakim ya biyo mai baya, Bagawi ya kwaikwaye su. Ta ya na gane, ta ya na gane wannan inda mai buƙatar haka sai ya zo ya sa karatu. Shi ma na fanni ne karanta sarki.
Wane mutum? Hasbunallahu wa ni'mal.
Kuma shi ne mafi wuya. Shi suke cewa itibar a fannin Islam mustalah. Sabruka hadisa hal sharaka rawin gairahu fi ma habat an shehi, fa in yakun shurika min muttabi'in lahu fatabi'un wa in zuwa ƙarshe. Fanni ne zaman kansa. Wanda ko da kwamfuta ta yi wannan raya fanni. Yanzu ban karanta alfiya dan zo da ƙarshe sa kwamfuta kuma za ta yi mun aikin da kuwa tsohona ya koyi wahala ya koyar.
Na.
Amin ya rabu. Da haka ya jama'a, amin, ku fahimci wannan. Maƙala ta sharhi hadisi Mu'awiyah ibn Abi Sufyan al-Umawi. Bagawi a ƙarƙashin sharhin hadisi mai lamba 848 a Sharh Sunna ya ce, qauluhu, faɗinsa, baddantu mushaddadata dali, ma'ana kabira sinni ko kibaru sinni, kibaru sinni. Baddantu da Muawiya ya faɗa, yuqalu baddala rajul tabdilan idza asanna, wa ba'dhum yarwi baduntu madmumata dal mukhaffafatan, wa ma'ana zantu jismi wa i'timadu lahm. Wancan ne zantukan na baya marasa kyau. Warwayar Aisha, Bagawi ya ce wancan a rawaito daga Aisha, Allah ya ta anna Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam lamma ta'ala fi sinni ihtamala badanuhu lahma, yayin da manzo Allah ya soki shekaru sai jikinsa ya dauna. Wannan shi kansa hanyar ta'abirin da nauyi, jiki ya ɗau nama, wato ya zama ɗan dakon nama. Za ku samu rikicin ba can da kuna ta na kusan ta kashe ita mana da ta nama da fatan kuna ji. Yuqalu badala rajul ta zuwa ƙarshe. To wa an kara ba'dhum hadhihi riwaya, Bagawi ya ce wasu su sun Musa wannan riwaya li'anna min nati sallallahu alaihi wasallam kana rajulan jismuhu wa lahmuhu, domin sifarsa da ake ta faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai sababban nama ne da jiki. Darbul lahm shine rajulul lahm, sababbe, ba rababbe ba, ba daidai ba, cikin ƙoshi ba taiba ba rama, shi ne rajul, kuma ɗaure baya rawa na bai sassauka ba, gunduwa gunduwa, idan aka yi training za ka ga mutum gunduwa gunduwa, haka nama maza ne yake da kirjinsa da cikinsa kamar ashe kamar takobi. Da ƙiƙul masrubati, cikinsa bai ɗaga ba, bai ɗan daidai wa daidai haka. To sai ke ba a sai ke cewa wasu sun masa wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha saboda ga sifar annabi da ake karantawa. Wal awwalu aula, amma magana farko ita tafi kamata. Ni ta ihtamala badanuhu lahma, jikinsa ya ɗauki nama, ya yi nama, ya ce shi ya fi kamata a gaya wa annabi, a gaya wa annabi ya yi nama, ya ce aula, shi ya fi dacewa. Daga baya kuma a ce ya narke, ya narshake, ya raɗi, ya kasa tsayuwa, duk shi ne aula. Karatun shi ne. In ba kuma ta ba, cane zan tabbata muku duk inda aka saba da annabi da sahabi ba su taɓa bayarwa annabi ba. Kun tuna shi? Da ku dinga tuna me ya kawo wannan dogon zango. Yau ga shi ta annabi ya ce ba, annabi ya koma ba ya ce ba, ya rage raka'o'i, ya rage karatun da yake, ya rage duk ibadunsa sun ja baya. Wasu suna cewa ai sifofin da ake bashi ba suna akasta wannan zance. Sun baka suna wani abuwar aula yadda uwan mu ta faɗa shi ne akwai cancanta mu faɗa masa. Maliku a juzu'i na 1 shafi na 137 ya fitar cikin Muwaɗɗa. Bukhari juzu'i na 2 shafi na 185 ya fitar cikin sahihinsa. Muslim a cikin 731 ya fitar daga Nana shi suka kora. To cin amana ne. Ba abin da ya kama magana da wancan. A haɗamahun nasu ya jama'a, ko haɗamatu sinnu ba ta zo ba cikin waɗannan tafi da ɗai, illa haɗamahun nasu a cikin Musulun kawai. Wannan tarihi ne sarrai ana duba za a ga sun yi shi. Da ku daina yadda da tarihin tarijatun nan ne, wani duk ɗiban hankali ne dan kawai ka yadda da magana. فخرج هذا على ذاك مع أن لفظ مسلم يقول بعد ما أعطبه الناس. Shi ko Muslim ɗin da suke ƙoƙarin nuna da shi a marwaicin namu ya rawaito, amma ba yadda Bagawi ya faɗa ba. In Bagawi na izinar Muslim sai ya ce ba da ma haɗama nasu, amma ya zo da kirkira daga gunsa haɗa matu sinu, haɗa matu sinu nan gun Bagawi kawai daga shi. Amma haɗama sinu na samu Abu Awana, haɗama sinu na samu a Mustadrak, haɗa matu sinu shi kaɗai na samu shi, shi wurin ya samu shi ko isnadi bai kawo ba. Dan me? Ya san maganar ba gaskiya ba ce. To ai ga Muslim a gabansa, daga su ke jira, da sai ku ji isnadi. Ga su Muslim nan, malamin malaman hadisin, dukkansu haɗa wannan su suka ce da hanyoyi mabambanta, shi kan Muslim ya kawo. To da aka sai suka yi wannan dabara suka nuna kamar Muslim shi ma ya rubuta haɗa matusin. Allah ka yaye. Kiyashe mu daga wannan irin cin amana.
Amin.
Wal Bagawi yu'arifu wa yaqulu, Bagawi ko cewa ba da ma haɗa matusin. Wani la yazu annahu qad adraka ma fi lafzi ma min al-rakakati fa aslahu lahu. In kuma mun kula su su ce haɗa wannan nasu, amma Bagawi ya ce haɗa matu, su sun ce haɗa ma sinu, shi kuma ya ce haɗa matu.
Wannan ɓangaren hadisi magana ce mai girma. Wanne ne da haɗama ko haɗamatu? In haɗama ne ne haramun ka ce haɗamatu. In haɗamatu ne daidai su kuma haramun su ce haɗama. Ku dinga kula da irin wannan ƙananan abubuwan suke taruwa su nuna mutum babban maciyin amana ne. Inna man raja'a jami'al usul allati taqaddama dhikruha yara hadith umm al-mu'minin radiyallahu anha la khilaf ma zakaru lakin. Ya jama'a, Ku koma ku duba littafin.
Na'am.
Na duba da yawa, amma iya duk inda na duba littafan nan sun haɗu kan saɓanin riwayar Abu Awana da riwayar Hakim. Bari mu ɗauko daga ciki shehu shehu na malaman hadisi manya, Ahmad ibn Hanbali, Musnad 25,385, ga yadda ya ce.
Na'am.
حدثنا محمد بن جعفر حدثنا كهمس ويزيد قال هو قال أخبرنا أبو عبد الرحمن المقري عن كهمس هيا كشانا حدثنا محمد بن جعفر حدثنا كهمس هيا تدكنا shi a lokacin sa babu tahwil sanad, ba a ce ha. Kun ga ha tabakar ma ba da zamanin Ahmad ne da tsarikun Ahmad bin Hanbal haka suke ha. Da sai ce haddasana Muhammad ibn Ja'far, ai haddasana ka sai ce ha, sai ce haddasana Yazid qala akhbarana Abdu Abdurrahman al-Muqri an ka masa. To hanya guda uku ce ya a dai daga hanya uku ce nan ku ɗaya cikin Muslim.
Na'am. Na'am.
Shi ne ƙala qultu da Aisha, na ce da Aisha akana Rasulullahi salli qa'idan, annabi na sallah a zaune? Qalat ba'da ma haɗamahu nasu, ba mutane sun karya shi yana yi ya kuma sallah zaune bayan an karya shi, ba kiba ba ce, karya shi akai. Za mu zo bayanin karyawa.
Yau.
Wa qala Dawraki, Ibn Khuzaimah ce Dawraki ya ce qalat na'am ba'da ma aqama nasu, wata hanyar ta huɗu ta Dauraki ko ta uku. A hanyar Dauraki ce ta ce na'am ba'da ma aqama nasu. To wannan ƙarin nan na'am din akwai shi cikin Muslim. Wanda da san jama'a ta kai girman abu yasa kula mu dole da tabo a taƙaice da kawo inda ranar ta abu da ya kamata yi a nan karatu ne da zaman kansa kun hakikin lafazin, amma na yi saboda na san haɗarin maudu'i ko za ku ji na shiga da ku wani ku dole ku yi haƙuri. Ba da ku kaɗai nake magana, ni na san haɗarin maganganun nan da nake. Na sa ko waɗanda ba su yi ba su sa bindiga a ta kai na kansu saboda su ba gaskiya ce a gaban su ba. Me suka gada ne ra'ayin da aka san su da shi? Ni kuma na cewa me ya gaskiya?
Sai ka sadauki.
Da aka ga bil hasibi fa kullu marra huwa al hadisa wa lam yaqtasiru faqad rawu bi lafzin wahid. Ya jama'a, malamai sun rabu gida uku kan wannan hadisi.
Na'am.
Dukkan wanda suka ruwaito hadisin nan ba su ikhtisarin sa ba, lafazin su haɗa mahun nasu, amma wasu sun yi ikhtisari, sun ga hadisin da isnadin Musnad, da isnadin Abu Dawud, da isnadin Muslim, da isnadin Ibn Khuzaimah, amma sun datsa iya magana ba su kawo ta saboda ba ta yi musu ba. Sai suka isu da ɗarafin farko wanda suna nan da yawa. Haɗa mahun nasu istisna lakin wa da istisna lakin wal Bagawi wa ibn Abu Awana wa da wa Bagawi da tikta ma asaruma in kuka cire biyu da Bagawi, afwan, da Abu Awana da Hakim da Bagawi da ya biyo shi bai kawo isnadi da aka bana izinin magana. Ina izinin masu isnadi su ne Abu Awana da Hakim, su kan sun ga isnadi sun canja. Shi ko Bagawi kawai kawo magana idan ya jingina da su ne, shi ya san da isnadi sai ba ita da aka bai ƙoƙarin cewa ya kawo isnadi ba. Wa bi istisna'i ba'd shurabi man sayati dhikruhum. Sannan kaso na biyu ko ce na uku, na farko da suka kashi yadda yake, na biyu wanda suka isnadi suka sauya, kamar Bagawi, kamar Hakim, kamar Abu Awana. Sai kuma masu sharhi wanda su ne kaso na uku, allazina lajawu ila tahrifihi, wanda su ba su datse ba, ba su sauya ba, amma sun kirkiri wata ma'ana da ba ita na shi take nufi. Sun kaɗa hadisin. Kuma zo ila tawilatin, duk da dai akwai wani ƙari guda ɗaya na masu sharhin wanda tahrifin ne, canza lafazin ne, ba da ma haɗa wa nasu. Akwai daga cikin manyan malaman wanda ce ya ba da shi ba da ma haɗa ma ba'asu, ba da ma haɗa ma ba'asu maimakon nasu. Istisna'i ma da wani ikhtisar da hadisi wa batar ya misali Dayalisi, kamar Dayalisi ya batirinsa, Ibn Hibban ya batirinsa, Dawo ya batirinsa, ga wuraren da littafin haka Tabarani, Abdurrazzaq As-San'ani sun yi ikhtisarin hadisin sakin tasla, sun datse iyakun da suke ganin da rigima ko a canza lafazin ko a cikin kokowar nemo ma'ana, suka ƙyale iyakun suka faɗi iya can. Dan me? Kawai sun ruwaito na maganar kiba ce ta hana shi, tsufa ne ya hana shi. Kuma ga wata riwaya sahiha tana cewa kar ya shi akai. Qultu, wa nan nake cewa la yakhfa anna hadisai ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha min at-tanam ma fi hadisa min at-tanaqudi wat-tadarubi.
Na'am.
Bai buya tsakanin wannan hadisai guda biyu na uwar mu'minai abin da ke cikin su na kawai. Fadi sulawar hadisin da muka karanta na baya yana cewa inna sabab salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana sabab sunna wal badana wa kasratul lahmi. Kiba ita na nuna tsayawa sallah, ta sa rage raka'o'i, ta sa kaza, da kuma wata cikin cewa tsufa ko abu ɗaya ne a sallah wala kuma kamar da mun karanta a riwayar Bukhari, lamma kasura lahmuhu salla jalisan. Muslim, lamma asanna wa akhadhahu al-lahmu, yayin da naman sai yawa yayi sallah zaune. Abu Muslim, yayin da ya tsufa nama ya haushi. Ashabu sunni falamma asanna wa akhadha al-lahma, shi ne ya tara nama. A riwayar Masanid da Ma'ajin, falamma baduna wa tabala al-lahma. A wata falamma rakibahu al-lahmu wa saqula. Mun karanta wannan mazin falamma baduna wa lahuma.
Falamma baduna wa lahuma, wani lafazin falamma lahuma wa baduna, wani lafazin falamma saqula wa baduna. Wanda yawan lafazan da cancanjawarsu ya sa Abu Dawud ya yi jimalin da ya kawo uku a ciki, yake nuna lafazan na da yawa. A hadisi na 1448 sai ce da Nasa'i hadisi na 1720, sai suke cewa fa zakarat min lahmihi ma sha Allah, zakarat min lahmihi ma sha Allah. Ta yi bayanin irin yawan nama, ma sha Allah, tabaraka, nama yayi nama. Haka yake cikin Abu Dawud, saboda ya shara da yawan riwaya, yawan hanyoyi, yawan bayanan na nama. Ya ce zakarat min lahmihi ma sha Allah. To, na wani ne wannan? Muhammadu al-Awwal na waye? Habibullah, Allah raya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ذكرت من لحمه ما شاء الله. To, wannan shi ne riwayar farko ko? To yau ga riwayar ta biyu ta zo, tukhalifu kulla ma taqaddama. Ta saba da waccan jumlatan wa tafsilan ko ba ta saba ba? Inna sababa ajazihi an al-qiyam fi salati. Wannan riwaya ta yau tana ce mana sababin gazawar manzon Allah ya miƙe tsaye a sallah, la alaƙata bi kasratil lahmi batatan, bai da alaƙa da yawan nama. Wala bi kasratil sinni, wala yawan shekaru. To shekaru na baki nawa ne? 63 ne. Wannan ma sallahu zalika ila hadama nas. Wannan ruwa tana cewa ya samu wannan larura ta rage tsayuwa, shi ma ba ku sani. Sai zan ke ce muku bai taɓa sallah a zaune ba, kawai yana bani a ragewa lokacin yayi saboda larurar wannan da ta same shi, kuma ba kashi ɗaya ba biyu ba. Bayan da ya samu wannan muhawala ce ta kisa aka yi, kuma aka yi ta kawo ana fitar da jini a jikinsa. Ya zama na maimakon ya Bakara gaba ɗaya, za mu zo gurin, sai ya rage aya 30 zuwa 40 sai ya yanke. A wannan yanayin da yake ciki. Sannan ya ruku, sannan, sannan, sannan. Haka ba abu. Duk zan kawo kuma duk zan tabbatar. Amin ya Rabb. Da haka ta safatul Asqalani, sai na dubi Asqalani, yau ga riwayar can lamu ne ya hana sallah, yawan nama ne, ta yi ɓaci. Nan kuma karya shi aka yi. Li'ara ma za ta ma bai na zai tanaqudain. To Asqalani can kana ce mana nama ma na mu'jiza ne kaza kaza. Yau kuma ga ta ruwa tana cewa karya shi aka, ita ma karya wata mu'jiza ce.